Ba yadda za ka ɗauki ɗaya ka aje ɗaya. Ba zai ka ɗauki maganar Allah ba ka aje ta annabi, duka biyun za ka yi aiki da su. Ba zai yi ka ɗauki umarnin Allah ka aje ta manzo Allah ba, ma sa cin karo. Umarnin annabi ita ce umarnin Allah, umarnin Allah kuma ita ce umarnin wa? Umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ko da yake cewa baya yin gaban kansa sai abin da Allah ya ce ko so ka yadda ba ka tuhuman annaba akan komai. Duk abin da Allah da ya tashi sai ce wa ma atakumur rasulu, sai ce me? Fakuzuhu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi, kaga yana nuna maka wa'annan abubuwan suna da yawa. Ko me manzo Allah ya zo muku da shi ba cutarwa, ku riƙe shi. Wa ma nahakum anhu fantahu, duk abin da annabi ya ce ku bari to ku bari, wannan barin shine maslahar ku. Kaga abubuwan da zai ce ku a bari ai suna da yawa. To in iya abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya magana ne akan cewa a bari cikin Qur'ani ba su da yawa. So wannan zai wadata a ce su kadai Allah ya ce a bari? Ba zai wadata ba. Dole sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mana sharhi a cikin hadisansa ingantattu domin tabbatar maka da cewa wannan shari'ar tawa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ke cewa wa tasdiqu fi ma akhbara, duk abin da annabi ya ba da labari to ka gaskata, ka yarda cewa gaskiya ne daga Allah. Akwai abin da annabi zai ba da labari ba zai kama hankalinka ba, maybe. To ka yarda cewa tabbas tunda annabi ne ya faɗa, to shi annabi ba ordinary person ba ne irin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha bamban da mu duk da kasantuwan a halitta mutum ne irin mu. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka gaya musu ni mutum ne irin ku, amma sai dai bambanci na da ku ana mun wahayi ko ba a muku. So amma kasantuwan mun yi tarayya da manzon Allah a sifa ta ɗan adantaka, amma ɗabi'unsa kwata-kwata sun sha bamban da sauran ɗabi'un mutane sallallahu alaihi wasallam. Dan shi ɗabi'unsa cikakku ne, babu tawaya a cikinsa, haka halittansa, haka zancensa. Sai ya ce bu'istu li utammima makarim al-akhlaq, ni fa an aiko ni ne don in cika gurbi na kyawawan wa ɗabi'u da suka yi saura ba su cika ba, in ciccike su, kowa ya zama kammalalle ta fuskan karbuwa wajen ubangijinsa. To ce shi yasa a nan za a ga akwai ɗabi'u hatta na ɗan adantaka da muke da shi annabi baya yi. Misali, muna da ɗabi'a in za mu yi dariya za mu kyalkyace ko daga nesa ma kana iya jin kalkacewa. To shi manzo Allah bai taba ba. Shi manzo Allah a ɗabi'ansa na ɗan adam baya kyalkyacewa da dariya. Duk abin da ya burge manzon Allah ya sa shi farin ciki sai dai a ga yayiwa, sai ya murmushi a ga yan haƙoransa sandan bayyana. Amma tunda annabi yake bai taɓa kyalkyace dariya ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan annabi baya gyatsa irin yadda mu muke yi, baya kuma hamma. Idan kana jin bacci sai a ga ka fara wa hamma, in kana jin yunwa ma sai a ga kayi wa kayi hamma. Sannan haka nan kuma idan wato ainihin ka ci ka ƙoshi sai ka yi wa sai ka yi gyatsa. To shi manzo Allah duk baya wannan sallallahu alaihi wasallam, baya hamma. Ko me zai same shi na jin bacci ba za ka ga yayi hamma ba. Sannan bai cin abinci yayi gyatsa. Wannan kam ta kori ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta a wasu ɓangare na ɗabi'ar dan adam din ba. Sannan ka kalli jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko bai sa turare ba, iya zufan da yake tsatsowa a jikinsa yake fita, yana fita ne da kanshi a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. To kaga hatta a ɗabi'a ma, to ɗabi'ansa ta sha bamban da sauran ɗabi'un. Akwai abubuwa da yawa da bai dace da sauran 'yan adam ba sallallahu alaihi wasallama. To wannan kam kai tsammanin maganganunsa zai zama ɗaya da irin namu? Ba zai yiwu ba. Fasaharsa zai zama ɗaya da irin namu? Ba zai yiwu ba. Da haka shi mutum ne, amma kuma wani lokaci Allah sai magana cikin Kur'ani, kafin ku gano me Allah ke nufi wani lokaci sai ku sha wahala, sai kun yi karatu da gaske sannan abin da Allah yake nufi ya bayyana. Haka shi ma manzo Allah yakan yi magana wasu lokaci kafin ka gano mai ƙaramin ƙwaƙwalwa wasu lokaci baya iya gane abin da annabi yake nufi, sai masu ilimi sun yi tarjamansa, sun yi tafsirinsa, ya faɗi kaza to kuma kaza yake nufi. To shi yasa Wa'innan abubuwan, idan da ka san waye annabi, so kusa da wani abin da aka ce ya raba annabi, ba za ka so a ce ka yi ƙoƙarin gaggawan ka ce ƙarya ne, ko kuma yin gaggawan yin katsalandan cikin abin da ya shafi manzo Allah ba, ko kuma ka ɗauko maganganunsa ko ka ɗauko Ƙur'ani ka ringa masa fassaran gatari. Da ka san waye Allah, ba za ka ɗauki wannan littafin nasa ka yi irin yadda kake so ba. To saboda haka sai ke cewa daga cikin fi wato a nan yi ma annabi biyayya fi nahwa 40 mawdi'an, yi wa annabi biyayya yi wa Allah biyayya ne. Wannan kam Allah ya ambace shi wajen waje 40 cikin Qur'ani cewa idan kawa annabi biyayya, to san ma Allah ce bai yiwa ka so Allah sai ka so wa? Sai ka so annabi. An fahimta? Shi yasa Allah da ya tashi ce sharaɗin so na shine ga manzo na. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sai ce me? Fattabi'uni yuhibbukumullah. Inda gaske ma kuna son Allah, to kuwa ku so ni, wato kun bi ni. In ba ku bi ni ba, ba ku son Allah. Ba wani mutum da aka sa sharadi a duniya cewa sai an bi shi yake zama sharaɗin bin Allah in ba manzo Allah ba. Ba wani mutum a duniya dan girman rawaninsa ko girman mukamansa ya kai cewa ma'aunin bin Allah shine bin sa, ƙarya yake yi. Manzo Allah ne kadai ake gane in ka bi shi ka bi Allah. Manzo Allah ne kadai ake gane in ka so shi ka so wa? Ka so Allah. Dazu nake jin wata wai sayyada wai tana cewa duk yadda ka kai ga san manzo Allah aikin banza ne in baka son Shehu. Saboda me? Daga cikin ma'aunan san annabi shine son Shehu. Dalilin ta tace shine saboda Shehu masoyin annabi ne, dole ko ka sowa ka so masoyin annabi. Wannan gaskiya ne. Inda gaske kana son manzo Allah ka sowa. To amma wa ya tabbata cewa shi masoyin annabi ne? A inda rigimar take kenan. Wa ya tabbatar? Akwai aya da ta sauka ta ce shi sunansa ƙararra masoyin annabi ne? Yadda kake ƙoƙarin ka zama amsuwa a wajen Allah, shi ma haka yawa. Wa ke da tabbas ya amsu? Ba kowa da aka yi wahayin cewa ya amsu ba annabi ba. Da shi da sahabbansa da Allah ya ce radiyallahu mai anhum wa radu an. Allah ya yarda da annabi, ya yarda sahabbansa kuma sun yarda da Allah. Duk duniya ba wanda Allah ya ba wa certificate din yarda sai sahabban annabi, bayan su kuma ba wanda yake da tabbas. Ka fara wannan akan kowa. Bayan sahabbai wallahi duk duniya ba wanda yake da tabbas din cewa Allah ya yarda da shi. Wallahi sai dai kai abin da zaka yi kaje lahira ta bayyana gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Bare har ka sa sharaɗin cewa wai san annabi duk yadda ka so annabi, kai masa salati, ka bi shi, kai tsaye da sunnarsa, wai aikin banza ne in baka son wani. In juwa ka je ka kawo aya, sai ka kawo hadisi. Tunda dai ma'aunin da ake gane gaskiya ba ta hanyar aya da hadisi ba. So duk wanda ka lissafa ina sunansu? An bayyance abin da kyau? To saboda haka kai har sahabbai ana saba musu a ba annabi, kuma a tafi lahira daidai. Dan su ɗin ba wanda ya sa sharaɗin sai an bi sahabban. Ba wanda ya sa sharaɗin jiya annabi kaɗai aka ce abi. Su sahabbai irshadi suke gaban annabi. Da haka in sun dace sai a bi su akan dace, in sun yi kuskure sai a ƙyale su a kaucewa kuskuren nasu. Sahabbai ma kenan. Barewa bare wani ordinary person da tsakaninmu da shi duka bai wuce wa shekaru 50 ba ma. To saboda haka wannan abin da ake magana, ana maganan ka takaita ga annabi kawai. Idan aka raba maka wani aka ce dole sai ka bi shi sannan zaka ba annabi, to an kange ka daga manzo Allah kenan. To mu fa kaga inda ake rigima da mu. A wannan bayan ne za ga ana rigima da mu. In ka zo ka sa mana wani, ka kara mana wani a tsakiya, sai mu ce to shi annabin, shi fa annabi ba kaman gwamnan garin ku ba ne ko shugaban kasa ko waye. Shi direct ake zuwa gare shi. Lokacin da annabi yake raye ba wanda yake tara mutane zuwa wajen manzo Allah.
Babu. Da haka in zaka je ganin manzo Allah, direct kake tafiya. Ba wani bodyguard da suke tarewa suke cewa ba za ga annabi ba. Da talaka da mai kuɗi, kowa yana zuwa ya gawa. To da yanzu annabin ya rasu, ta wace hanya zaka ga manzo Allah? Shine abin da Allah ya saukar masa. Gashi nan kana karanta, malamai na gaskiya su ma jawabi. Shikenan ka dace da annabi. Wannan ita ce gadon da annabi ya bari. Wa tasdiqu fi ma akhbaraka, gaskata annabi cikin abin da yawa ya ba da labari. Allahu akbar. Wato duk abin da annabi ya ba da labari ka ce gaskiya ne, ko da kuwa hankalinka bai kama ba. Kar ka ce a'a, zan auna da hankalina saboda bai dace a ce annabi ya faɗa ba. To me yiwa kai ne baka gane ba, sai ka auna da wa? Da hankalinka. Misali.